Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa cikin sabon wannan bidiyon namu. Lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar sun janye gaba ɗayansu a kotu sakamakon Abdul Jabbar ba shi da wasu hujjoji da zai kare kansa a kotu. A yau ne aka yi zaman na ƙarshe a kotu na janyewar lauyoyin Abdul Jabbar. Sai dai Abdul Jabbar ya ce ma lauyoyin sun haɗa baki ne kawai don su ci mara mutunci a bainar jama'a. Domin yana da hujjojin da zai kare kansa, su ne ba sa bayyanawa a abubuwan da yake faɗa musu. Sai dai lauyan mai shari'a ya yanke hukuncin cewar Abdul Jabbar ya nemo wasu lauyoyin su kare. Lauyoyin sun janye ƙara ne, sun janye daga kotu domin binciken ƙwaƙwalwar da aka yi na asibitin da ke Dawanau, na cewar an binciki ƙwaƙwalwar Sheikh Abdul Jabbar da kuma kunnensa ƙalau suke, ba abin da ya same su. Face sai dai kamar ya ɗimauta ko kuma ya kiɗime a kan shari'ar da aka yi mar. Sheikh Abdul Jabbar dai bai kawo wata hujja guda ɗaya da zai kare kansa a kotun ba har yanzu. Sai dai ya ce akwai littattafan da yake so a bashi damar ya ɗebo, su ne bai samu damar ɗebowa ba. Sheikh Abdul Jabbar ba shi da wata hujja da zai kare kansa, domin tun lokacin da aka yi zaman muƙabala da shi bai kare kansa ba, kuma a kotu ma har yanzu bai kare kansa ba. Duba da wannan abun ne yasa lauyoyin suka janye masa. Alƙali ya ƙara ba shi damar ya nemo wasu lauyoyi da za su kare shi daga wannan zargin da ake mana ɓatanci ga ma'aiki. Sai dai Abdul Jabbar ya ce shi kare ma'aiki yake ba ɓata ma'aiki yake ba. Domin in ɓata ma'aiki yake, wanda suke sauraron sa da sun gane ɓata ma'aiki yake. Ku dage ku mana subscribing ɗin channel ɗinmu don kuna samun bidiyon mu akan lokaci.